Shahararren ɗan kokowar nan na jihar Niamey, Yakubu Adamu, wanda ya kwashe tsawon shekaru yana harkokin kokowa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yau Alhamis muka samu labari akan cewa wannan bawan Allah an kama shi, jami'an tsaron ƙasar Nijar sun yi nasarar kama shi bisa wasu laifukan da ake zargin shi. Kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, muna so mai kallon mu da sauraron mu ya danna subscribe ya kuma zamana tsaf domin ya ji cikakken bayani da dalilai da laifin da suka sanya aka kama wannan ɗan kokowan na ƙasar ta Nijar. Yakubu Adamu ɗan kokowa ne wanda ya maida ku harkar kokowa sana'a, kuma wanda taurarin shi suke haskawa na tsawon shekaru, sai dai a 'yan baya-bayan nan ne bawan Allah taurarin shi suka ɗan fara disashewa. Hakan ya sanya ɗan kokowan ya fara ƙoƙarin canza sana'a, inda yake ƙoƙarin shiga sana'ar haƙar zinariya. Sai dai kuma kowa ya sani yadda haƙar zinariya ta zama mummunan aiki a ƙasar, kuma haramtaccen aiki da sana'a wanda ƙasar ta Nijar ta haramta ma duk wani ɗan ƙasa da ya daina haƙar zinariya a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Hakan ya sanya shi ɗan kokowan na Nijar Yakubu Adamu bai ji wannan kira da gwamnatin ƙasar Nijar ta yi ba akan a dakata da irin wannan ayyukan, sai ya ci gaba da yin wannan ayyukan. Hakan ya sanya gwamnatin CNSP ta yi nasarar kama shi kuma ta rihe shi a gidan maza. Sai dai ana kyautata zaton za a sake shi nan da ɗan wani ƙanƙanin lokaci domin an bincike shi kuma za a yi mishi tara dai da wasu abubuwa da ya kamata a yi ma mai laifi. Ba wani laifi ba ne aka kama shi mai nauyi ba ko kuma wani kisan kai ko kuma harkar wasu mayagun ƙwayoyi ba. An kama shi ne bisa laifin haƙar zinariya da yake ba bisa ƙa'ida ba, wanda ƙasar ta Nijar ta hana ma duk wani ɗan ƙasa ya haƙi zinariya matuƙar bai je ya cike takardu ba ko kuma aka ba shi lasisin haƙar zinariya. Ga wani bayani daga bakin na kusa da shi, wani wanda yake siriki ne a matsayin shi a kusa da shi Yakubu Adamu. Za ku ji cikakken bayani daga bakin shi.
Masha Allah. Eh, zancen nan da na je cikin group ne ga ka an aiko hoton Yakubu Adamu, sai kai zancen cewa ka ji an ce an kama shi, yalla wani laihi ya yi. To ka san Yakubu Adamu ni ɗiya ta shike arme, ɗiyayya ta shike arme. Ni ne Alhaji Almu, insha ɗiyayya ta shike arme. To sai maganan na ta shigo, ni ce to bari in kiran ya jiya. Ko ni kira wani jiya ce wallahi laihin shi na ya min laihi bai je. Ya azana jiya, ni ce wallahi ban jiya ba dan saboda ina wata harkoki can, ina wani ɗan aiki ban da labarin gari ko lokacin da aka kokon nan wani bi wani bi na nake dan saurara. Ashe ya kai kusan sati yalla ko kusa abu ya ce min da an ka kama shi, amma ba wani kamuna ba, wato min ne ka san shi na harkar zinariya can wajen sayo inda aka harkar zinariyan nan. To su ma sun san sana'a ta dai. To an hana zuwa da min wannan waje, sai an kama shi da min. To ka ji matsalar shi na sai an kama shi da min, amma ba wata matsala ba ce tunda kowa ya san wannan sana'a shi ce, an sani komi da komi dai aiki ne gina zinariya, kuma mai gina zinariya yana aiki da min. Kenan ba an kama shi na ba dan zai wani abu da ita ko kuma zai wani mugu abu, a'a, an kama shi dai da sunan shi dai yana biɗar kuɗi ne na. Eh, amma ya ce min insha Allah nan da gaba ana tamma a sako shi. To shi na zani ce bari in baka bayani ka ji yadda abin shi ke. Eh, min wagga wadda an kai rami sai a sa cikin rami a buga ta, ka san ta dai an ce min ka sani insha Allah. To shi dai ne matsala an ka kama shi. Yanzu na ni ji labarin, wallahi Allah saka ma da alheri, in ba da magana ka ba ni ban da labari. Kuma wallahi diya ta shiga arme, diyayya ta shiga arme, amma ban da wannan labari sam, saboda ban yini nan cikin ya mai wani wuri ne ka zuwa insha Allah.